A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ƴan uwa masu albarka, barkamu da warhaka. Ya ibada, ya ƙoƙari, to Allah ya amshi ibadunmu. Wato mun zo da ƴar wasa wani ɗan tunatarwa ne guda biyu. Wato muna so mu tattauna akan wasu matsaloli guda biyu. Matsala ta farko shine haɗuwar Idi da kuma Juma'a a rana ɗaya. Matsala ta biyu shine Idi da kuma ladubbansa a taƙaice insha Allah. Abu na farko, wato haɗuwar Idi da Juma'a a rana ɗaya ba baƙon abu ba ne ba kuma sabon abu ba ne. Kuma abu ne wanda ya faru tun a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan kuma mun riga mun sani addinin musulunci addini ne mai tsari, babu abin da bai tanadar mana ba. Don haka duk abin da kaga ana rikici a kansa, ƙila ko ba fahimce shi ba ne ko kuma ba a bincike a kansa ba. Abu na farko, akwai hadisai da dama da suke magana game da ainihin haɗuwar Idi da Juma'a. Illa iyaka kawai mu za mu taƙaito akan hadisi ƙwaya ɗaya ne, sannan kuma sai mu faɗi wato ahkam da malamai suke magana a taƙaice akan shi insha Allah. Shine za mu taƙaito akan hadisin ɗan Abdullahi ɗan Umar, hadisin da Ibn Majah da ainihin At-Tabarani suka ainihin ruwaito shi, wanda ɗan Umar yake cewa wato Idi biyu sun haɗu a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wato shine idin Juma'a da kuma idi na ainihin shekara. Na dama mun riga mun sani Juma'a idi ce ta sati, ƙaramar sallah ko babba kuma idi ne na ainihin wato shekara. Dan haka yake bayanin cewa idi biyu sun haɗu a zamanin manzon Allah, Juma'a da ainihin wato ƙaramar sallah. Abdullahi ɗan Umar yake cewa bayan manzon Allah ya dadda sallah, yayin da yake khutuba sai ainihin fuskanci mutane sai yake ce musu alkhairi da lada sun haɗu, amma mu za mu haɗa duka ne, wato idi da kuma Juma'a za mu yi duka. Dan haka a cikin mu wanda ya ga yana so ya haɗa to ya tsaya ya haɗa tare da mu, wanda kuma ya ga a'a baya buƙatar haɗawa to ya koma iyalinsa ya je a yi ta ainihin wato shagalin sallah. To kun ga wannan hadisi yana nuna mana mene? Abin da ke nuna mana cewa shine wanda ya haɗa idi da Juma'a kada ya zargi wanda bai haɗa idi, wanda bai haɗa, wanda bayan ya idi bai yi Juma'a ba. Dan haka kowanne ya halatta. To Allah, sai dai kuma wanne ne ya fi falala? To a taƙaice ga bayanan da malamai suka yi game da ainihin wato wa'annan abubuwa. Abu na farko, malamai suka ce duk mutumin da ya halarci idi, ƙarama ne ko babba, ya zama ya dace da Juma'a, to ya samu dama idan ya dawo gida ya zamansa a gida, ba sai ya je ainihin wato sallar idi ba. Sai dai kuma zai yi azahar lokacin sallar azahar, wato zai yi sallar azahar lokacin sallar azahar. Na farko kenan. Sai dai kuma suka ce mutum ya haɗa idi da Juma'a ya fi falala gaskiya, domin gashi manzala shi ma ce mu ma haɗawa za mu yi, domin mu haɗa alkhairi da kuma ainihin lada. Don haka haɗawan shi ne ya fi falala. Matsala ta biyu shine mutumin da bai samu damar zuwa idi ba, to shi kuma wajibcin Juma'a bai faɗi a kansa ba, don haka sai ya je Juma'a. Na biyu kenan. Matsala ta uku shine wajibi ne ga limami ya halarci Juma'a, saboda shi liman ne. Don haka akwai mutanen da za su so su samu wannan alkhairan guda biyu, su yi idi kuma su yi Juma'a. To kun ga ashe shi wajibinsa ne ya je ainihin wannan ainihin Juma'a domin yi wa mutane sallah. Matsala ta ainihin wato huɗu shine a duk mutumin da bai je Juma'a ba to fa sani dole ne ya ainihin wato yi sallah azahar a gida, saboda wannan azahar ɗin bata faɗi a gare shi ba. Kuskure ne a ce tunda na sami idi to ba zan yi Juma'a ba kuma ba zan yi azahar ba. A'a, wajabcin Juma'a ne ya faɗi a kanka, amma wajabcin azahar yana nan a kanka har ila yau. Don haka za ka yi azahar a gida. Abu na gaba shine matsala ta biyar kenan. Malamai suka ce duk mutanen da za su yi sallah a gida, wato a masallaci na khams salawat, to a wannan lokaci ba za su kira sallah ba. Za su haɗu ne kawai a cikin masallaci a yi iƙama a ainihin yi sallah, ba za a kira sallah ba. Me yasa? Saboda ana can ana ainihin Juma'a, su kuma za su yi azahar ɗinsu a gida. Don haka ba buƙatar kiran sallah, iƙama za su yi kawai su haɗu a masallaci su yi sallolinsu. Wannan kenan a taƙaice. Allah ya ba mu dacewa. Sannan sai matsala ta biyu shine matsala ta wato akan ainihin wato idi. Kamar yadda yake a Malikiya, wato sallar idi hukuncinta shine sunna ce mu'akkada, wato sunna mai ƙarfi. Sannan kuma sallar idi akwai wasu ladubba da suke zagaye da ita, wanda yana da kyau a ce mutum musulmi ya kula da ainihin wa'annan ladubban. Ladabi na farko shine al-ightisal, wato yin wanka don halartar sallar idi.
Mun samu daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, sannan hadisai da suke magana akan cewa duk mutumin da zai halarci idi ana buƙatar yayi wanka, wato wanka na ibada kenan, kamar da ake wankan janaba, wankan al'ada da sauransu. Abin da ke bambanta su kawai shine niyya. Da haka mutum zai yi niyyar wankan idi sai yayi wankan sa. Ladabi na biyu shine game da ainihin wato Idul Fitr, wato karamar sallah, shine al-aklu qabla al-khuruj, wato mutum ya ci abinci kafin ya fita masallaci. Wato an so ne ga duk mutumin da yayi ainihin wato yayi azumi kuma aka zo za a yi sallar wato karamar sallah, ya ci abinci kafin ya fita ainihin wato masallaci, ya samu wani abu ya ci, ko dabino ko wani abu makamancin irin wannan ya ci kafin ya fita masallaci. Abu na uku shine at-takbir yawmul Eid, wato yin kabarbari ranar Idi. Yayin da mutum zai tafi masallaci, mafi yawancin mu za ga hirarraki muke yi, mu kalli mu ce wannan ya sa shadda iri kaza, wancan ta sa atamfa iri kaza, wannan ta iya kwalliya, wannan bata iya kwalliya ba, wannan ya iya sa hula. To duk wa'annan kurakurai ne, ba daidai ba ne. Abin da aka sani in za a tafi masallaci shine kabarbari ake. Wa'annan kabarbarin kuma ana furta su ne a bayyane, ba don kuma saboda hakan zai sa ɗan uwanka ya tuna, wanda ya manta ya tuna, wanda suka shagala ka tunatar da su. Dan haka siffar yanda ake wannan kabbar ana cewa Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Haka mutum zai ta nanatawa, zai ta nanatawa, wato yana fito daga gida kenan, zai ta nanatawa har zuwa ainihin lokacin da zai isa zuwa ga masallaci. Kamar yadda muka faɗa kuma mutum zai ɗaga murya ne da sauti don ya tunatar da ƴan uwansa akan wato wannan sunna ɗin. Wato ladabi na gaba kuma shine at-tahni'a, wato yi wa juna ainihin wato taya murna. Taya murna, ka rinƙa taya murna, wato Allah ya dawo da mu shekara lafiya. Daga cikin wa'annan maganganun, wato wannan wani abu ne wanda yake sananne ne a wajen sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna wa junansu ainihin wato at-tahni'a lokacin da ainihin idi ta zagayo. Daga ciki akwai taqabbalallahu minna wa minkum, ko kuma idun mubarak, ko kuma tuqabbala Allahu minna wa minkum. Duka wato wasu abubuwa ne wanda duk wanda yana nuna ainihin wato at-tahni'a, wato taya murna, ko kuma da Hausa Allah maimaita mana, da wasu abubuwa makamanta irin wannan wanda sun halatta ainihin mutum ya faɗe su. Dan haka sai ladabi na biyar shine at-tajammul lil-eid, wato yin kwalliya domin ranar idi. Yayin da Allah ya baka dama sarari ka ɗinka sababbin kaya, to ana so ka sa wannan sababbin kayan don zuwa idi, domin nuna murna da kuma godiya ga Allah ya kawo ka wannan lokaci lami lafiya da kuma ainihin wato wadata. In kuma Allah bai baka damar ɗinka sabbin kaya ba, to ai akwai kayanka na ganin sarki, wato na ƙarƙashin adaka, sai ka ɗauko su a wanke a goge, ainihin wato kama hanya zuwa masallaci. Sannan sai ladabi na gaba shine istima'ul khutba, shine sauraron khutba. Mafi yawanci gaskiya ba mu cika zaunawa muna sauraron khutba ba. Ana idar da sallah kawai sai ga mun kakkaɓe riga, mun ainihin tarwatse, kowa ya kama gaban shi. To gaskiya sauraron khutba na daga cikin sunna. Sauraron khutba kuma abu ne mai kyau. Yana da kyau mutum ya zauna ya saurari ainihin khutba, me liman yake so ya isar, wani tunatarwa liman yake so ya yi a wannan rana ta wato idi. Shi yasa ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da dama hatta mata masu haila su halarci idi, ba don kuma ba, manzo Allah yake cewa don su samu wannan alkhairin, su samu alkhairin wannan kabarbarin, su samu alkhairin menene sauraron hutuba da ainihin tunatarwa da wato liman zai yi. Dan haka abu ne mai mahimmanci bayan mun je masallaci mu zauna mu saurari huɗuba. Lallai sunna ce mai kyau, kuma abu ne wanda yake mai matuƙar muhimmanci mu zauna mu ji faɗakarwar da ainihin wato liman zai mana. Wato a taƙaice sai kuma ainihin wato ladabi na gaba shine adh-dhahabi min tariqin wal 'aud min akhar, wato tafiya masallaci ta wata hanya da kuma dawowa ta wata hanya. Misali ka je masallaci ta hanyar dama ka dawo ta hagu, ko ka je ta hanyar hagu ka dawo ta dama. To wannan in ka samu damar yin hakan ka iya yin haka, ka canza hanya a yayin tafiya masallaci, domin wannan sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan kenan a taƙaice. Sannan sai abu na gaba, wannan faɗakarwa ne ga matasa da kuma ainihin samari. Mafi yawanci a ranar sallah matasa suna ɗauka ai wannan rana ce da aka halasta musu komai, su yi shaye-shaye, su yi zinace-zinace, su yi ɓannace-ɓannacen abin da suka ga dama. To wannan babban kuskure ne. Iyaye mata su kula da inda ‘ya'yansu suke zuwa, domin mafi yawanci iyaye mata suna bar wa mata wani freedom, wato wani dama su abin da suka ga dama ranar sallah. Wannan babban kuskure ne, babban kuskure ne. In kika yi wasa a wannan rana ɗayan sai a ɓata, wato a lalata rayuwar ‘yarki. Don haka a kula da dama da kyau a ga ina ‘yan mata suke zuwa. Sannan iyaye su dinga kallon samarinsu, wa'anne abokai suke yawo da su a wannan lokacin.
Sannan meye suke amfani da shi? Domin wani yaro a ran nan za a fara koya masa shaye-shaye. To iyaye dole su duba su lura da wa'annan abubuwa ɗin. Sannan abu na gaba, iyaye su lura da irin suturar da 'ya'yansu suke sawa. Lallai ƙwarai da gaske, sutura da irin da kayan suke sawa. Haramun ne mace za ta tafi masallaci ta sanya turare. Haramun ne mace za ta tafi masallaci ta fita kasiyatun ariyatun. Kin tafi masallaci da gele, kin bayyanar da ado. Dukkan wani abu da zai sa na maza su hankalinsu ya koma kanki, to wannan haramun ne mace ta yi amfani da shi yayin da za ta tafi masallaci. Kuskure ne, kuskure ne, kuskure ne. Don haka Allah ya sa mu dace, Allah ya haɗa mu da alkhairan wannan wata da kuma ainihin wannan rana gabaki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.